Akwai tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, wani na tambaya ne akan riya, yaya mutum zai iya kaucewa riya? Abin da ake nufi riya shine mutum ya aikata wani aiki na neman lahira, na neman lada, da manufar samun wani matsayi a duniya, yabo ko wani abu daban. Dukan mutumin da ya aikata aiki na ibada don mutane su yabe shi, to wannan shine ake cewa yayi riya. Kuma riya tana rushe aikin mutum, tunda kishiyar riya shine ikhlasi, cikakken ikhlasi. Domin ita riya ɓangare ne daga cikin ɓangarorin shirka. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya turo manzon Allah, ya saukar masa da wahayi domin ya tsantsanta ibada gare shi. Tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-hakim, inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din, ala lillahi ad-dinul khalis. Wato ana yin ibada ne don Allah kaɗai. Don haka yadda mutum zai ya kauce wa riya, tuna cewa wanda kake neman yabansa ɗin, yaban shi ba zai kare ka da wani abu ba idan ya yi maka, ba kuma zai iya cutar da kai ko ya rage maka wani abu ba in bai yi ba. To idan mutum ya tuna wannan, ya kuma tuna girman lada na Ubangiji ga mutumin da ya aiki domin sa, to wannan zai taimaka masa. Sannan kuma karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da gwagwarmayarsa, da karanta tarihin sahabbansa, jakadunsa, halifofinsa, wannan ma yana ƙara sa mutum ya rinka jin ikhlasi na shiga cikin zuciyarsa, ta yadda dukkan ayyukansa da maganganunsa zai yi ƙoƙari ya ga cewa Allah kaɗai yake neman yarda.